Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Ubangiji Allah ya muku rahama. So a yau ne zan kawo muku tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Nijar, General Abdurrahman Tchiani. Za ku yi cewa abin da ya samu ƙi sakin Bazoum, in ji Tchiani. Jagoran soja ne suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, General Abdurrahman Tchiani ya ce akwai dalilin da suka sa suka ƙi sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum. Janar Tchiani ya bayyana haka ne a wata tattaunawa ta kafar labarai mallakin gwamnati a ranar Lahadi. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma a ce CEDEAO, ta ce za ta wakilta wani ayari da zai ƙara tattaunawa da jagororin mulkin sojin na Nijar domin warware rikicin da ake ciki tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuni. Tun da farko ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan jamhuriyar Nijar matuƙar sojoji suka gaza mayar da Bazoum a kan mulki. Sai dai sojojin sun ƙi bin umarnin, lamarin da ya sa ƙungiyar ta ƙi cire takunkuman da ta ƙaƙaba wa Nijar tun da farko. Sai dai tattaunawar da ya yi da kafar labarai ta RTN, Shugaban Tchiani ya nuna cewa rashin tsaro da rashin tabbas na cikin dalilin da suka sa sojoji ƙin sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum. A cewarsa, mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi. Tchiani ya ce ba zai yiwu a saki Bazoum lokacin da ƙasashen duniya ke kiraye-kiraye a sake shi ba saboda barazana ta tsaro. Ya ƙara da cewa har yanzu Nijar na cikin barazanar fuskantar hari, muna cikin barazanar kawo mana hari, muna bisa barazana ta ta'addanci. Ba ta yiwuwa in bar shi ya tafi, idan lokacin shi ya yi na fita zai fita. Yayin da taro da ta gudanar a Abuja, babban birnin Nijeriya, a ranar Lahadi, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkuman da ta sanya wa Nijar idan sojoji suka amince da mayar da mulki ga farar hula cikin ƙanƙanin lokaci. Shugabannin ƙasashen Benin da Saliyo da Togo ne za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsawa sojojin na Nijar lamba su amince da wani jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci domin mayar da mulki kan hannun farar hula. A kwanan nan ne Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawancen tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Takunkumai sun jefa al'ummar Nijar cikin wahala. Nijar mai yawan al'ummar mutum miliyan 27 na ƙoƙarin shawo kan mummunan tasirin takunkuman da suka mata. Ƙasashen Yammacin Afirka maƙwabtan Nijar sun taƙaita cinikayya da ita da katse lantarki da kuma hada-hadar kuɗi. Takunkuman da suka samu goyon bayan Tarayyar Turai sun kasance masu tsauri da aka ƙaƙabawa wata ƙasa mamba a ƙungiyar ECOWAS. Da farko Nijeriya da Benin ne suka fara rufe kan iyakokinsu, daga nan Najeriya ta sake katsewa Nijar wutar lantarki, sannan an dakatar da hada-hadar kuɗi tsakanin Nijar da wasu ƙasashen Yammacin Afirka. Kafin juyin mulki, kasafin kuɗin Nijar na dogaro ne kacokan kan tallafin da ƙasar ke samu daga waje, amma daga baya Amurka da Faransa da ke ba Nijar tallafin lafiya da na tsaro da wasu buƙatu na musamman sun sanar da dakatar da tallafin. Watanni 5 bayan hamɓarar da shugaba Bazoum Mohamed, al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa kan tasirin takunkumai ga rayuwarsu ta yau da kullum. 'Yan Nijar na shan wahala wajen samun kuɗaɗe da za su ciyar da iyalinsu, musamman manoma da makiyaya waɗanda suka fi dogaro da fitar da kayan gona zuwa Nijeriya da dabbobi. Ba nake kawo muku ƙarshen shirin namu.